Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Rikicin Boko Haram ya raba dubbai da mahallinsu. Muna nan tahe da rahoto daga jihar Borno inda 'yan gudun hijira ke fama da ƙarancin abinci. Jama'a na ta kokuwa samun kayan abincin kuma a yammacin Mosul yayin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin Iraki da mayaƙan IS. Za mu kuma ga yadda matsalar rashin bacci ke iya janyo koma bayan tattalin arziki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubun dubatar jama'a suna fuskantar barazanar yunwa a arewa maso gabacin Najeriya yayin da dakarun gwamnati ke ci gaba da fatattaka 'yan Boko Haram. Ƙarancin abincin ya sa mutane da yawa sun bar gidajensu da gonakinsu sun tare a sansanonin gudun hijira inda abubuwan kula da su ba su wadatar ba. To BBC ta je ba mu a jihar Borno, ga kuma Ibrahim Mijin Yawa da wannan rahoton.
Manoma ba sa iya noma gonakinsu a Arewa maso gabashin Najeriya. A yanzu kura ce kawai ta lulluɓe gonakin saboda tsawon shekarun da manoman suka ɗauka ba sa iya yin shuka saboda rikici. Garin Bama kenan inda ke da gine-gine da harsashai suka huda da gidajen da aka wawashe, sannan an kashe rayuka. Dole ne mazauna garin suka tserewa rikicin na Boko Haram. Aisha Ali ta tserewa rikicin, shekarunta 14.
Sun fara kashe mutane ne daga farko. Sai mu muka fita muka gudu. Sai ba mu samu hanyar fita ba. Sai muka koma gida. Sai mun ga ana sa su wuta. Mun ga babanmu ai.
Me suka yi mishi?
Yanka ta wuya, ta baya aka yanke shi.
Sun zama 'yan gudun hijira a ƙasarsu, ana ci gaba da hallaka rayukan jama'a. Mutane da dama na ɗanɗana kuɗar aƙidar wasu 'yan tsiraru ta yadda ake ta faɗi tashi a sansanonin da aka tanadarwa waɗanda suka rasa mahallansu saboda rikicin. Akwai mutane 11,000 dai a wannan sansanin, kuma ya cika makil da jama'a tare da sabbin zuwa da suke fama da rashin abinci mai gina jiki. Babu kuma wadataccen abinci. Mutane fiye da 1,000 sun mutu. Duk da haka, ɗaruruwan mutane na ci gaba da kwarara cikin sansanin kamar haka a kowace rana, yayin da rundunar sojin Najeriya kuma ke ci gaba da fatattakar Boko Haram da kuma 'yantar da ƙauyuka. Abin da dai ake buƙata shine ƙarin taimakon ƙasashen duniya da kuma manoma su sami damar yin shuka a gonakinsu. Amma har yanzu akwai matsalar Boko Haram kuma manoma na cikin tsoro. Babu dai alamun cewa a bana ma za a sami amfanin gona. Ana sake gina garin Baman bayan da mayaƙan Boko Haram suka rusa shi, amma ga mutanen da suka tsere saboda su tsira da rayukansu, ba za su taɓa mancewa da munanan abubuwan da suka wakana a wannan wajen ba.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana ci gaba da ritsawa da fararen hula a Mosul wata ɗaya bayan dakarun gwamnatin Iraki sun sake kaddamar da farmakin ƙwace birnin daga ƙungiyar IS. Dubban jama'a sun tsere daga yammacin birnin a 'yan makonnin nan. To amma rabin miliyan ɗin da har yanzu ke can suna zaune cikin tsaka mai wuya. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Jama'a na ta ihu suna neman taimako. Amma da dama daga cikinsu sun koma gida ne ba su samu komai ba. Sojojin Iraki sun yi harbi a sama a ƙoƙarinsu na sa oda a wannan wurin rarraba kayan agajin. Mutanen da suka tsira da rayukansu daga hare-haren IS yanzu suna fuskantar haɗarin fama da yunwa. Filin daga dai bai wuce nisan kilomita 1 daga nan ba, amma waɗanda ke gujewa faɗan suna samun kansu ne a sansanoni masu fama da cunkoso. Gajiyayya Hamda Muhammad tana daga cikin 'yan gudun hijirar. Ta ce, "Ina kuka saboda 'ya'yana ba sa fahimtar dalilin da ya sa ba mu da abinci. IS ta karɓe mana kuɗaɗenmu domin sayan makamai. Ina fatan masu ƙone." Ita kuwa Amlu A rashi har biyu ta yi. Ta ce, "IS ta hallaka biyu daga cikin 'ya'yana maza. Ɗaya daga cikinsu ma bai jima da yin aure ba." Yayin da sojoji ke sa ido, akwai zulumi a tsakanin jama'a. Abdulgani Jassal wani ƙaramin ɗan kasuwa ne, a kwanan nan ya koma gidansa. Amma mayaƙan IS sun zauna a cikinsa na tsawon watanni 3.
Ya ce sun yi barazanar rataye matarsa saboda bata goyi bayansu ba. Mayakan IS ɗin sun riƙa farfasa katangar ɗakuna domin shiga gida-gida ba tare da an gansu ba. A lokacin zamansu dai, sun yi kace-kace da wannan unguwa, kuma idan aka kawo ƙarshensu, to za a fuskanci jan aiki wajen gyara ɓarnar da suka haddasa a nan.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Hukumomi a Ghana sun ce kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane 20 sakamakon haɗarin da ya faru a wani wurin shaƙatawa. Bishiyoyi da ruwan sama ya sharu su ne suka faɗa kan masu ninkaya a wani kududdufi a kurmin Kintampo. Yawancin mutanen da hatsarin ya ritsa da su ɗaliban kwaleji ne da ke wani rangadin ƙarin ilimi. Akwai rahotannin da suka saba wa juna kan adadin mutanen da suka hallaka a wani haɗarin jirgin sama a filin jirgin Wau da ke arewacin Sudan ta Kudu. Da alama jirgin ya zarta hanyar saukarsa saboda hazo, sannan ya kama da wuta a lokacin da ya faɗo. Jirgin ya taso ne daga Juba, babban birnin ƙasar. Gwamnan Wau ɗin ya ce mutane 49 ne ke cikin jirgin. Papa Roma Francis ya roƙi gafara ga Allah dangane da abin da ya kira zunubi da kuma gazawa cocin Roman Katolika a lokacin kisan ƙare dangin Rwanda na 1994. Papa Roma ya nemi gafara ce bayan gana wasu da shugaban Rwandar Paul Kagame. A bara ne gwamnatin Rwanda ta buƙaci fadar Vatican da ta nemi ahuwa saboda rawar da wasu fada-fada suka taka a lokacin kisan ƙare dangin. Mutane da yawa a duniya suna fama da matsalar rashin bacci. Masana kimiyya sun daɗe suna cewa rashin baccin yana yin illa ga lahiyar mutum da kuma janyo masa cikas wajen yin aikinsa kamar yadda ya kamata. A yanzu kuma ƙungiyar Rand Corporation tana gargaɗin cewa rashin baccin yana janyo koma bayan tattalin arziki na biliyoyin daloli ga ƙasashe. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Going to go over a few things that we will do after we finish wiring you up.
Dr. Nayantara Santi tana gudanar da bincike a jami'a. Abokan aikinta na binciken abin da ke faruwa ga kwakwalwar mai barci, tare da yin sharhi kan yadda rashin isasshen barcin ke yi wa lafiyar mutum illa.
Sleep deprivation can lead to a mental
Rashin bacci zai iya sanadiyyar sanya mutum cikin wani yanayi irin na wanda ke cikin maye.
Duka wannan na zuwa ne da wata hasara. Masharhanta daga kamfanin Rand sun ce rashin barci zai iya zabtarewa ƙasa har kamar kashi 3% na abin da take samarwa ga tattalin arzikinta. A Amurka, matsalar na janyo hasarar dala biliyan 411 a duk shekara. A Japan kuma ana hasarar dala biliyan 138. Sannan a Birtaniya ana hasarar dala biliyan 50.
People who don't sleep enough are dying prematurely compared to people who sleep.
Mutanen da ba sa isasshen bacci na mutuwa da wuri idan aka kwatanta da mutanen da suke samun lafiyayyen baccin da ya kamata. Saboda haka su ne waɗanda za su iya mutuwa sakamakon kamuwa da cututtuka da suka shafi zuciya da kuma cutar daji. Su ne kuma waɗanda ke iya gamuwa da hatsarin mota.
To me za a iya yi game da hakan kenan? Da farko dai yana da muhimmanci ga ma'aikata da kuma masu ɗaukar ma'aikata su guji hana idonsu barci.
Ta fagen wasanni, FIFA ta yi wa alkalin wasan Ghana Joseph Lamptey haramci na tsawon rayuwa kan abin da ta kira cogen wasa. Haramcin ya biyo bayan penaltin da ya ba Afirka ta Kudu yayin da ta lashe Senegal da ci 2-1 a watan Nuwamba a wasan neman zuwa kofin duniya na baɗi. Lamptey ya dadabtar da wani ɗan wasan Senegal kan cewa ya taɓa ƙwallo da hannu, amma daga baya kyamara ta nuna cewa ƙwallon ta taɓa gwiwarsa ne. Kulob ɗin Arsenal ya musanta cewa ya tuntuɓi Borussia Dortmund yana neman manajansa Thomas Tuchel ya maye gurbin Arsene Wenger. A ƙarshen kakar wasannin nan kwantaragen Wenger zai ƙare, to amma an yi masa tayin wani sabo na shekara 2. In ji shi nan ba da jimawa ba zai sanar da ku zai ci gaba da zama a Arsenal ɗin. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.